Wannan kuma fa shine zaman lafiyar duniya. Duk wannan rudanin da kuke gani a ƙasar nan da muke ciki, da wannan talauci, wala kashin dankali ne, saboda ban mu da gaskiya. Ƙarya muke, ban mu da gaskiya, ba abin da muke yi na gaskiya. Duk wahalhalun nan da muke ciki rashin gaskiya ne. Kuma mun yi imani da wannan rashin gaskiya. La a mustawar gwamnati, wala a mustawar cikin gari, 'yan kasuwa, talakawa, kowa ba wanda yake so gaskiya ta yi aiki a kan shi. Mutum ya zauna ya ta zagin mutane, amma in ka bi shi ba adalci ko kaɗan shi a harkar shi. Wannan kwama tala, amma in aka so, in ana so kowa ya ji daɗi, an so duniya ta zauna lafiya, ƙasa ta ginu, a gina ƙasa, kowa ya ji daɗi, to a yi adalci da musawa. Criteria ce aka sa, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, ko ɗan gidan waye ya zo bai da kaza ɗin nan ba zai samu ba. NDA za a ɗauka aiki, NNPC za a ɗauka aiki, NDA kai za a ɗauka makaranta, Police College ce za a ɗauka wanda za su fito a masu igiya ɗaya, menene menene, duk waje criteria ɗin ita ce. Insha Allahu ɗauko ɗan wane ne ka daga daji ka fito, amma ka cika wannan criteria ɗin, to kai aka ɗauka. Ba a tambaya wa ya turo ka, waye babanka, ba a tambaya. To inda an yi haka da mun zauna lafiya. Amma yanzu gabaki ɗaya ba haka ake ba. Komai wa ya turo ka, wa ka zo. Wani ma izgili abokinmu, kamar na sha faɗa muku, shi zuwa ya ma aka tambaye shi, kawai loan ne gwamnati ke bayarwa, ya zo wajen inda ya yi apply, ya zo ana tambaya, aka ce wani kwamishina ya turo ka? Ya ce ni ba wani kwamishina. To wani sarki ne ko hakimi wa ya turo ka? Kai baka da wani compliment card? Ya ce wallahi ba ni da wani, kawai ni Allah ne. Ya ce to tsaya, na Allah bai ba su fito ba, ka koma. Mai bayarwa haka ya faɗa mishi, tsaya, duk wanda suke jiran Allah nashi ba su fito ba, koma. To yanzu wannan al'umma wai a haka ka ce wai za mu ga daidai? Kuma ka ce ma za mu ga daidai, ai mun yaudari kanmu. Dole kawai za mu ci gaba da casuwa ne a duniya, mu ta shan wahala ba gaira ba dalili, saboda mu muka ɗauki kanmu muka tsindima cikin wahala da bala'i, saboda komai an maida shi wani iri. Duk ƙa'idojin da aka kafa ba abin su. Wani abu ake, in ma ƙa'idar gata sai an yanda aka kauce mata, aka ƙagi wani abubuwa aka kauce mata. To an zuba ƙa'ida a Najeriya fa yanda ake, ga ƙa'idar ba da kwangila, ga ƙa'idar kaza, ga wanda zai duba, ga wanda zai ce tayi, ga wanda zai biya kuɗi. To duk waɗannan su suke da kamfanonin. Da wanda zai duba ɗin, da wanda zai biya kuɗin, duk su ne, nasu ne. To me za a yi? Komai ɗaya ne. Wannan rashin adalci ɗin shi ya sa mu cikin wannan musiba. Wa matuƙar ba mu daina ba, muka dawo taitayin mu, to haka za a yi ta yi, bara tafi bana, haka za a yi ta yi. Allah kiyashe mu. Abu na 12, wa iza saqar rajulu ikhwanahu kana akhirahum shurban. Yace idan mutum ya shayar da ƴan uwansa, to shine na ƙarshen sha. Duk lokacin da ka ɗauko zaka rinka zuba mutane abu, zaka rinka zuba mutane abu, to ka tabbatar kai ne na ƙarshe. Ko abinci ne, in dai kai ne mai rabo, to kai ne na ƙarshe. Amma kuma ba haka ba ne ba, wani duk zai zauna zai shi sai ya cika cikin shi, sai ya fara zuba kwanansa. Na faɗa, ana ba mu labari alaramma yana zaune, alaramma ne fa mahaddacin Qur'ani, da duk ɗalibansa an yi gama sauka aka kawo, shine babban gwani ɗin wajen, aka kawo abinci da nama, kowane almajiri da aka yi sauka yake raba, yake zuba mashi. In ya ɗauko wannan dan ya kamfato ya shinkafa ya zuba, ya kamfato miya da ɗan nama ɗaya, sai ya tsaya, sai ka ɗauka. Can sai zo wani kwano ya kamfato shinkafar ya zuba, ya ƙara kamfatowa ya zuba, ya ƙara kamfatowa. Shi dai babban alaramma yana kallon shi. Ya ƙara zuwa miya, ya kwaso tashi ɗaya wajen nama biyar ya zuba, ya ƙara kwaso wajen nama biyar ya zuba, ya ƙara kwasowa.
Arama ya ce, kai, wannan kwanan wane ne? Ya ce, akaramaka Allah, ni da kai ne. Ya ce, ƙaramiya. Kawai kawai ya sha kunu. Kawai a ƙara miya. To wannan shine babban abunmu. To irin wannan rashin adalci shi yake tabbata ako abubuwa da yawa haka ake. Shi ko musulunci ya tsara duk ga abin da za a yi, kakkaci haƙƙin wani. Normal, a tafi abu normal. Wallahi za ku sha mamakin ƙasar nan. Yanzu ko fa malamai aka gayyato za su zo wa'azi gari. In ka sake wa'yansu fa, in suka je wani, in ka je wani garin, kana kallon 'yan agajin da suke rabo, duk wani nama mai daɗi ɓoye shi suke. Ku da kuka zo wa'azi garin dakkuci, sai su tara muku ƙashi, su kuma sai su rufe wani cinyoyin, sai su ajiye su, su sha kunu suna gadi suna haka. Yassa sai kun gama kun tafi, su zo su ɗebi darɓarsu. Mutum ba zai a komi ma mutane ba za su yi adalci ba. Kaga in a ce ma a wani waje ake, ai a harkar addini bai kamata a yi ta ba, amma haka ake ta yi. Kuma duk muna ganin ba komai. Shine babban abin mamakin da abin tambaya. Duk muna irin wannan, muna ganin ba komai. Mu je mu yi sallah, mu je mu yi azumi, mu je mu yi komai, mu zo mu yi kaza, a zo wajen karatu a tashi a yi, duk yana ganin ba komai. Kuma shi Ubangiji madaukakin sarki, irin waɗannan 'yan ayyukan da kuke gani da wannan rashin niyyar ɗin da ake ba da, wallahi shi yake kallon mutum yana muhasaban mu da shi. Ba wannan sallar da muke ta yau da gobe ba. Wannan rashin adalcin da yake tsakaninmu, da san rai da yake tsakaninmu, da fifita kai, da komai sai ni, to Ubangiji madaukakin sarki waɗannan ababen wallahi shi yake kallo. Su Allah madaukakin sarki yake ta kallo, kuma su yake hisabi a kansu. Saboda in kana so ka zama na Allah, to a ko ina ka zama na Allah, ka kamanta gaskiya kawai, ba wata rufa-rufa, na Allah ne kai, to kai abin da Allah yake so. Wata ananiya, wani san kai, wani fifita, duk ka daina, ka yi adalci a komai. Duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙin ka sa, to sai ka zauna lafiya. Amma wani wayanka da wani dabararka, shi dai Allah ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ba yana kallon kifce in kai ya san me kake nufi. Ba zawahir, la yanzuru ila suwarakum wala ila a'malikum. Ba kan surarku da aikinku, ina ta sallah, ina haka, ina makewa, ina rera karatu, ina wa'azi, ina huɗuba, ba shi yake kallo ba. Kama yanzuru ila sudurikum, yana kallon zukatanku, zuciya yake kallo, me kake ka kudirta kana yi, dan me kake, niyyarka da me ka nufa, ita Allah yake kallo yayi hisabi a kanka. Haka ka zo ka yi sallah 1000, ka yi jam'i, ka yi wa'azi, ka karantar, amma me kake, menene a niyyarka, dan me kake yi? To a nan Allah zai baka lada. In kana yi dan a ce ka fi kowa ilimi, ko ka tara mutane, ko ka yi trending a social media, ko a rinka gani, duk Allah ya sani, ya san me kake. Sai ka gama aikinka dukkansa, duk yanda mutane suka fahimci, in mutum 1000 suka musulunta saboda kai, shikenan sai ka je ka tafi wuta. Saboda ba dan Allah kai ba. Kai zuciyarka akwai abin da kai niyyar nufi. To shi yasa wasu abubuwa ƙanana ƙanana na aiki yau da kullum, na mu'amalar yau da kullum, ita ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya gyara. In ka gyara, to sai ka zauna lafiya. Kakka nufi kowa da sharri, kakka danna haƙƙin kowa, kakka ina ka zira mutane idanuwa sai ta kwama calarsu. Kai dai ka san danwa kake a zuciyarka. An Abi Qatada ta anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Abu Qatada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saqil qaumi akhiruhum shurba. Yace wanda zai shayar da mutane shine ƙarshen sha a ko menene. Yace fa'idatun tayyibatun nabawiyya, Ga wata fa'ida mai kyau ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace yambagi lil muslimi wal muslima, ya dace ga musulmi da musulma mace, Allah ya turka billaili ina'an makshufa, kada su bar da daddare duk wani mazubi a buɗe. Duk abin da ake zuba tukunyar da ake abinci, ƙarfi ko randar da ake kwana, diran da ake tara ruwa, duk ko menene kwanukan cin abinci ka ba su a buɗe. Ba'atan lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, dan yi ma Allah da'a da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wattiqa'il lil waba, da kuma kariya ga wannan cutar da take saukowa, annoba, walish shaytan, da kuma shaytan. Ba a barin bokiti wanda ake zuba ruwa a buɗe, ba a barin tukunya kawai mutum ki mace a tsakar gida ki dafa, gama dafa abinci, gama dafa komai, ki bar shi a ci kwanuka, a kai gindin wanke-wanke a bar su a buɗe. Duk wani mazubi, diran da ake ajiye ruwa, a bar shi a buɗe kawai haka. To ba a so a yi haka. An Jabir bin Abdullah, an karɓo daga Jabir Abdullah radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gaqqul ina'a, ku rufe mazubai, wa auku as-siqa, ku kulle salgogi, duk wata jaka da ake zuba ruwa, salga, to ku kulle ta. Zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara akan wannan hadisin a ruwayarsa, yace fa inna fi sanati lailatan, a duk shekara akwai wani dare, yanzulu fiha alwaba'u, wanda annoba take sauka. La yamurru bi ina'in laysa alaihi gida, wannan annoba ba ta fice taɓa wuce wani mazubi wanda ba a rufe ba, aw siqa'in laysa alaihi wuka, ko ta salga ta zuba ruwa wanda ba a ɗaure ba, illa nazala fihi min zalikal waba, face wannan annobar ta sauka a cikin shi. Kaga sai mutum ya shiga cikin cuta, sai kai ta san da kwalara ta sauko, sai a tashi ga baki ɗaya a ta cin duk wanda ya bar ta sauka akan ka zo ka zuba abincin ka ci, shikenan sai ka samu kwalara. Duk wata annoba da ta zo ta zuba ka ci, shikenan kawai annobar sai ta zamanto ta haɗe. Wa anhu, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi dai, yace an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce gaqqul ina'a, ku riɓe mazubai, wa auku sika, ku ɗaure salgogi, wa aghliqul baba, ku rufe ƙofofi, wa atfi'u siraja, ku karkashe fitila, fa inna shaytana la yahullu siqa'a, yace domin shaytan baya iya warware kunce zaran da aka ɗaure salga da shi ko abin sha, wala yaftahu baban, shaytan baya iya buɗe ƙofa, wala yakshifu inahan, bai iya buɗe ƙwarya ko mazubi. Fa in lam yajid ahadukum, in mutum ya duba ƙaton bokiti ne ko diran ne ko wani abu, ya rasa abin da zai rufe, illa an ya aruda ala ina'ihi udan, sai ya gicciya akan majibinsa, ya gicciya wata sanda, ka samu wani ɗan itace dogo ka gicciya a kai, wa yazkuru smallahi, ya ce bismillahi, falyaf'al, to ya aikata. Ƙaton bokiti ne a tsakar gida, ƙaton duran ne, wata ƙatuwar tukunya ne ba inda za a rufe ta, to sai ka samu wata doguwar sanda ko dogon kara haka, sai ka zo ka ce bismillahi, sai ka ajiye, sai ka gicciya shi akan ƙofar wannan abin. Fa innal fuwaisika tudrimu ala ahli albayti baitahum, su kuma irin ƙananan ƙwarin nan, su ɓera, su kulɓa, su wane ne, duk wanda da suke cikin gida wanda suke yawo suna tayar da wuta a cikin gida. Domin fitilun da, shi yasa malamai suka ce wannan ana maganar wani irin fitilu, tunda dai da fitiltunsu a ci balbal ce, ko mu nan da ai duk akwai a ci balbal a gidan daji, ko a mai addu'a nan muna yara, ai kaga dai in ka je gida a ci balbal zaka gani an kunna ta. To ita a ci balbal ko fitila ce ma wadda fitilan nan da ake yi, wadda ake sa mai dan kwai, ita kanta ita ma kamar a ci balbal din ce.
Domin ita ma idan ɓera ya zo ya ci karo da ita ta faɗi, wuta ta iya tashi. A ci balbal in ta faɗi, wuta ta iya tashi. To sai aka ce in illar kashe waɗannan fitilun don kan ɓera ko kulɓa ko wani duk irin ƙwarurruka ɗin nan da suke gida, wannan irin abubuwan da suke yawo su tsaka su waye, su zo su ture shi su tsaka ya faɗi inda wutar dare za ta tashi, shine illar. To ashe irin wannan fitilun su ma ba su shiga cikin abun ba. An gane me ake nufi? Shi yasa sai wasu suka ce ai wannan ana nufin irin waɗannan fitilun da idan waɗannan aka kaɗe su za su tada wuta. Wasu kuma malamai suka ce hatta waɗannan fitilun, so da su kansu baka san irin kawo ƙarfin wutar da za a yi ba, musamman wutar mu ta nan da take sama tana ƙasa. Wataƙila in kai bacci aka kawo da ƙarfi ta yi bindiga sai wuta ta tashi. Ke yasa wasu suka ce kowace irin fitila ne in za ka yi bacci ka kashe. Domin in ka ce wa'yancan, in wa'yancan ɓera da kulɓa da wane ne su za su iya ture shi, da tsaka da sauransu za su iya ture, to wannan ma ai musamman wutar mu ba normal bace ba. Mu sama take, ƙasashen waje ne in ka je Saudiya kai kwana 40 har ka dawo baka ga wuta ta yi ƙasa ba ko ta yi sama ba, tana inda take. Mu nan wani lokaci fau, wani lokaci kawai kuna duk ta kashewa mutane talabijin da ta lalata mutane kuma ba su da asara. Wuta ta tashi ba inda za ka kai kuka. Amma sai ka je irin ƙasashe ka rasa to wasu wata irin wuta suke amfani da ita. Sai ka je ka kwana 40 wata.